Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya, ina ne zaki da mu? Waya ce mahaifiyar ta haifi 'yarta, waya ma kuma tana abin da bai kamata da ita ba. Kai, wannan duniya ina zaki da mu? Sa ga ci idan baka mata ba, tabbas ba gama kallo ba. Akwai abubuwa da dama wanda suke faruwa a duniyar nan, amma kuma babu wanda ya sani. Wasu sai sun fito fili zaka mamaki, wace Malam Bahaushe mai kunya, mai ɗabi'a mai kyau shine ke aikata wannan abu. Mahaifiya ce wata haifi 'yarta, kuma sannan take lesbian da ita. Kuma sa'an nan sai ta ji labarin ta lesbian da ƙawarta, hakan ya sa ta koyi 'yan nan daga cikin gidanta. Ina mahaifin yarinyar yake? Zai iya ya mutu kuma saboda mahaifiyar shi tuntuna kama gabansa. Sai ka ce idan har mutum zai aure, samu mai addini, domin addini ita ce jin daɗin rayuwar duniya. Idan har ka je ka aure ƙiƙil banza, za ka yi wa kanka masifa da bala'i. Tabbas wannan abu da ya faru na ga bidiyon nan, tabbas ya tayar min da hankali, domin abin da ya faru a ciki ba zai taɓa yiwa ka ce wai Malam Bahaushe mai kunya nake aikata wannan abu ba. Idan aka gaya maka cewa ƙarya ne, amma ta sanadiyar wanda ya faɗa, kuma sannan ya ce rantsuwa a gaban shi haka abin, kuma abin ya faru ne real life sosai ba ɗan kaɗan ba. Haka ya samu kai da wannan labari. Sai an samu wannan labari, ku ji abin da ya faru a cikinsa da kuma ta dalilin da ya sa har labarin ya fito fili har muka ji labarin a halin yanzu. Ga bidiyon nashi mu kalla tare da ku, bidiyon Aminu J Town.
Yarinya ce ta yi lesbian da kawar mamarta, sai maman ta ji labari, sai ta ce ta bar mata gida saboda ba ta kishinta. Ya za a yi ita uwar tana lesbian da yarta, kuma yarta je ta ba ma wata kawarta kanta? So ita ba ta kore ta dan zafin lesbian ba, a'a, wai kishi take, yarinyar ba ta kishinta da har za ta iya zuwa ta ba mu wata kanta ba ita ba.
Akwai mutane masu tarin yawa wa'inda idan har gaya masu wannan abu, tabbas ba su taɓa yadda ba, domin suna gani a kodayaushe mahaifiya ita ce dukkan wani ƙashin bayan ɗa ko ‘ya a gida, domin ita ce take kula da ita, kuma sannan ita ce ta haife ta tsawon wata 9. Ta za ta iya aikata mata wannan abu da kanta? Mutum zai ga kamar ba zai yiwu ba, amma kuma suna nan masu tarin yawa. Ita wannan ɗin kawai dai asiri ne Allah ya so tona, kuma sannan abin ya fito fili kowa ya sani. Idan a da ne ka faɗi wannan abu, tabbas ba taɓa yadda ba, amma saboda yanzu an san duniya ta lalace, amma saboda yanzu an san duniya ta lalace, yanzu kowa ba abin yadda ba ne ba. Tun da ka ɗauka shine mutumin kirki a wajenka, wataƙila fa mutumin nan ba mutumin kirki ba ne kwata-kwata fa. Ta yaya za a ce wai mahaifiya ta ringa lesbian da yarta, kuma sa'an nan dan ta kama ta da ƙawarta, sa'an nan wai ta kore ta? Ka zo na abu kamar abu ma bai hankali ba. Mahaifiya ta take amfani da yarta, kuma sannan ƙawarta ma ta yi amfani da ita, saboda ta ji labari ta ce wai ba ta kishin ta, hakan yasa ta kore ta daga cikin gidanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya, ina zaki da mu? Menene abin da ke shirin faruwa ne? Menene abin da ke faruwa da mutane ne? Shin hankalin mutane ne ya kushe, ko mutane suna ganin kamar za a dawoma a cikin watan duniya ne? Ko mafa mai karewa ne ke ce masannan watan ba ke bace ba. Amma wai a ce mahaifiya, mahaifiya ba ta ce ba wani abu ba, amma ka jin abin da ke faruwa tsakanin ya da mahaifiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan abu dai ba mu ce komai ba, sai mu ce Allah ya shirya al'umma, kuma sa'an nan Allah ya kare wasu daga faɗa wannan masifa. Allah ya shirya. Ita ma ɗin ƴar Allah ya shirya ta, kuma sannan Allah ya sa ta gano hanya ta gari ta da daidai.